Inna azabi lashadid. Allah ya shelanta wa bayi, lalle in ne muku ni'ima ko ma wace iri ce, idan kuka gode mun zan ƙara muku. Amma idan ne muku ni'ima kuka kafirce mun, to ku sani azabata tana da tsanani. Zan ƙwace ni'imar kuma a ƙarshe zan biyo baya da azabtarwa. Allah ya tsare mu. To da haka Yahudawa, babban abin da ya ɗauke su zuwa ga saɓawa Allah da kafiran da suka shuɗe shine baiwa da ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya musu. Daga cikin ni'imar akwai tsawon rai. Suna tsawon rai ba irin mu ba, sai ka samu mutum a wancan lokaci yayi shekara 500, shekara 600. An ce a wani ƙaulin wata mata ta zo ta koka wa Annabi Nuhu a zamanin Annabi Nuhu, ta ce ‘ya'yanta ba sa daɗewa a duniya, ya mata addu'a tana abin nan, me ake cewa wabi, ma'ana in ta haifi ɗa sai ya mutu. Sai Annabi Nuhu ya ce da ita, to shekara nawa ‘ya'yan naki suke yi? Sai ta ce akwai wanda ya mutu a shekara 400, wani a shekara 600, ɗan yara ne ƙanana. Sai ce mata, to ki kwantar da hankalinki, nan gaba al'ummar da za a yi ba za ma su kai ‘ya'yanki ba. Shine manzo Allah ya ce a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Ni al'umma ta ajalin rayuwarsu mafi yawa shekara 60 da shekara 70 za su rinka mutuwa. To wannan tsawon da Allah subhanahu wataala ya yi musu shi ya ɗauki da yawa daga cikinsu suka rinka saba wa Allah. Wasu ma har suke ganin alkiyamar da ake cewa za a yi fa ba za a yi ba. Domin shekara 100 ba a yi ba, shekara 200 ba a yi ba, shekara 300 ba a yi ba, hatta suke mata hadhal wa'adu in kuntum sadiqin, wai yaushe ne ita alkiyamar za ta yi inda gaske ne? Saboda suna ganin abin yayi nisa, kuma su suna ganin tunda yayi nisa kamar ba zai zo ba. Shine Allah ya ce innahum yarawnahu ba'idan, suna ganin zamanin yayi musu tsawo, alkiyamar da ake ta faɗa za ta zo kamar ta daɗe ba ta zo ba. Sai Allah ya ce wa narahu qariban, mu kuma muna ganin abin kusa kusa ne. Domin Larabawa suka ce kullu atin qarib, duk abin da aka ce zai zo, komin daren daɗewar da aka yi bai zo ba, kusa yake. Domin in dai an sawa abu lokaci to an gama da shi, abin da ake jira kawai shine lokacin sa ya faru. To shine Allah subhanahu wataala a nan yake cewa bal matta'ana haula'i, bari dai abin da ya ɗauki waɗannan zuwa ga saba mana, jiyar da su daɗi da muka yi, muka ba su dukiya, muka ba su ƴaƴa, muka ba su tsawon rai, muka ɗauke musu cututtuka irin na zamani a yau, su a wancan lokacin ba a yi. A wancan lokacin ba su san meye hawan jini ba, ba su san meye ciwon shuga ba. Mutum sai ya daɗe yana rayuwarsa lafiyarsa ƙalau. Shine Allah ya ce wa laqad makkannahum fi ma in makkannakum fihi waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida. Haƙiƙa mun ba su abin da ku ba mu ba ku ba, mun ba su ji, mun ba su gani, mun ba su zuciya ta tunani. Ma'ana su a wancan lokacin fa duk babu na'urori, komai suna yin sa ne da ɗabi'ar da Allah ya ɗabi'antar da su. Ba su da buƙatar sai sun hau dogon abin hawa wanda zai rage musu tazarar tafiya sosai, saboda suna da lafiyar tafiya. Ba sa buƙatar sa tabarau don su gani, saboda idonsu lafiyarsa ƙalau. Ba sa buƙatar kaza, ba sa buƙatar kaza, saboda quality da Allah ya ba su. Amma Ubangiji ya ce fama agna anhum sam'uhum, haƙiƙa jinsu bai musu amfani ba, wala absaruhum, ganin su bai musu amfani ba, wala afidatuhum, zuciyarsu bata tsinana musu komai ba. Saboda me? Idh kanu yajhaduna bi ayati Allah, tunda suka fara jayayya da ayoyin Allah. Ma'ana idan kana so ka ci moriyar halittar da Allah ya maka, to kai amfani da ita wajen biyayya ga Allah. Kana da ido, sai kai amfani da shi wajen ganin gaskiya. Kana da kunne, sai kai amfani da shi wajen sauraron gaskiya. Kana da ƙwaƙwalwa da zuciya ta haddacewa, to kai amfani da ita wajen haddace abu mai amfani, ba shiririta da shirme ba. Amma su kuwa lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ga su da zuciyar amma ba mai amfani ba, ga su da idan amma ba mai ganin gaskiya ba, ga su da kunnen amma ba sa jin gaskiya da shi. Wa in yaraw kulla ayatin yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir, wa in yaraw sabila rushdi la yattakhidhuhu sabilan, wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabilan. Allah ya ce duk ayar da za a nuna musu sai su bijire mata, idan sun ga tafarkin shari'a ba sa bi. Wannan shi ya ja musu abin da suka fada ciki. Hikimar faɗar wannan, dan ni da kai da ke da muke rayuwa a yau, mu ma Allah ya ba mu gani gwargwadon namu, ji gwargwadon namu. To.
To mu yi amfani da shi wajen aikin alkhairi kafin ya wuce, kafin mu zo lokacin da za a yi mana hisabi a kansa, kuma mu duba a bincika a gaba mu tsina na komai da shi ba, ba mu yi amfanin da ya kamata ba. To a irin wannan lokacin sai mutum ya yi nadamar ina ma makaho ya rayu, ina ma shi bai taɓa ji ba a duniya, saboda duk abin da ya jin ya zaɓe masa sharri, ya zama abin da za a hukunta shi da shi. Shine ma'anar bal matta'ana haula'i wa aba'ahum. Ubangiji ya ce hatta tala alaihimul umru, har sai da rayuwa ta yi musu tsawo. Shine Allah ya ce alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wama nazala min al haqq ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. Alam ya'ni lil ladina amanu, har shin yanzu lokaci bai yi ba ne ga masu imani? Har yanzu lokaci bai ba, shekarar ki 20, 30, 40, har yanzu baki daina abubuwan da kike kina yin shekara 15 ba? Har yanzu baki san cewa duniya ta riga ta tafi ba? Har yanzu baki san cewa ke yanzu ba yarinya bace, uwa ce? Har yanzu baka gane cewa shekarun girma sun zo maka ba? Da kana gani ba da tabarau ba, yanzu sai ka sa tabarau. Da kana iya tashi da sauri, yanzu kuma sai ka daddafa wani abu. Har yanzu baka gane lokacin ya fara tafiya ba? Ubangiji ya ce alam ya'ni lil ladzina amanu, shin har yanzu lokaci bai ba ne ga wanda suka yi imani an takhsha qulubuhum, su yi saranda, zuciyarsu ta rissuna, li zikrillahi, ga ambatan Allah, wa ma nazala min alhaqqi, da abin da ya sauka na gaskiya. Ma'ana lokaci fa yayi. Yana daga cikin ribar rayuwa ka bar sabo tun sabon bai barka ba, kai shirin lahira tun mutuwa bata riske ka ba. Amma matuƙar ka bari wai sai sabo ne ya guje ka, kai ba kai ka guje shi ba, to kai asara. Domin akwai mutanen da sabo ne yake gudarsu, ba su suke gudarsa ba. Kaga mutum ya tsufa amma yana yin abin da ko yaro ƙarami yayi za a yi masa takaici, ko dai na shaye-shaye, ko na fasikanci, ko na wasu abubuwan makamantan haka. Yanzu wasu daga cikin masu zinace-zinace cikin mazaje, wani lafiyar saduwa da matan ma bai da ita, sai an sha maganin ƙarfin maza kuma ai zina. To me zafi? Maimakon Allah ya hutar da kai ka huta. Wata ta riga ta tsufa, karuwancin ya riga ya batta, yanzu sai an yi cike-cike, an yi a cuci maza, sannan za a tafi karuwancin. Ki huta mana, lokaci ya riga ya wuce. Domin lokacin ƙuruciya shine lokacin ruɗi, amma lokacin da girma ya zo ya kamata ka gane gaskiya da gaskiya yanzu ake rayuwa. To shine Allah ya ce wala yakunu kallazina utul kitaba min qablu, kada fa mu'minai su zamo irin waɗanda aka ba su littafi tun kafin su, Yahudi da Nasara kenan. Fatala alaihimul amadu, sai suka ga lokaci yayi musu tsawo, shekarunsu suna da tsawo, lafiyarsu ta yi tsawo, damammakin rayuwa da Allah ya ba su sun musu tsawo, alƙiyamar da ake ta ce musu za ta zo suka ga ta daɗe ba ta zo ba. Faqasat qulubuhum, kawai sai suka shantake, sai suka miƙe ƙafa, sai zukatansu suka ƙeƙashe, suka ɗauka duk abin da ake gaya musu ma kai ƙarya ne, ba wata alƙiyama, ba wani tashin alƙiyama, ba wani tashi idan an mutu. Ubangiji ya ce wa kathirun minhum fasiqun, da yawansu sai suka zama fasikai. To da haka mu kiyaye, kada mu yadda tsawon rai ya ruɗe mu, kada mu yadda lafiya ta ruɗe mu, kada mu yadda wadata ta ruɗe mu, domin dukkaninsu ba su da tabbas. Ba su ba, ita kanta duniyar ma ba tabbas bace, ita kanta duniyar ma ba tabbas bace. To shine Allah ya ce afala yarawna, shin yanzu ba sa gani, anna na'til arda, mu muna zai kewa ƙasa, nanqusuha min atrafiha, muna rage ta daga gyaffanta. To a nan wasu malamai suka ce ard a nan ana nufin ardu Makka. Allah yana magana ne da kafiran Makka. Allah ya ce ba sa ganin muna zuwa wa ƙasar Makka muna rage ta a hankali. To me ake nufi da rage ta a hankali? Shine ana ciccinye ƙauyukanta, mutanen garin suna zama musulmai, wanda da kuma ba musulmai ba ne. Wannan kadai ya isa ya gane mutanen Makka cewa lallai fa to watan wata rana wannan addinin musuluncin da ba sa so har suka kori annabi daga Makka ya koma Madina, sai ya zo ya mamaye garin Makka, duk mutanen Makka sai sun zama musulmi. Domin ga ƙauye kaza kusa da Makka da ba musulmai ba ne, su ma sun musulunta. Ga ƙauye kaza yamma da gari Ƙauye kaza gabas, ga ƙauye kaza kudu, ga ƙauye kaza arewa. A hankali a hankali za a ƙwace gari, a hankali a hankali za a musulunta. Wanda kuma su wannan shine abin da ba sa so, shine abin da yake tayar musu da hankali. Waɗansu malaman suka ce a'a, al'ard a nan abin da ake nufi ana nufin ardul kufri, ƙasashen kafirai, ana ta karɓe su daga hannunsu ana musuluntar da su. Wannan kuwa kamar alama ce Allah yake musu, su ma su shiga taitayin su, su ma in ba su shiga musulunci ba to watan wata rana za a kore su daga garuruwansu, kuma garin musulunci zai karɓe shi. Domin alkawarin Allah ne sai yayi galaba, sai yayi nasara shi da manzanninsa akan dukkanin wani maƙiyinsu. Duk garin da kake ganin da ba musulmi ba ne, to alkawarin Allah ne kafin ya tashi alkiyama sai ko ina musulunci ya shiga. Ubangiji ya ce kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha laqawiyyun aziz. Allah ya riga ya zartar, ya rubuta a littafinsa da ba a goge rubutun, ya ce la'aghlibanna, sai na yi rinjaye, ana wa rusuli, ni da manzannina, ma'ana sai na ci ƙarfin kafirai kuma sai na tabbatar da addinin musulunci. Walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Allah ya ce alƙawarinmu ya riga ya zartu ga bayinmu manzanni, innahum lahumul mansuruna, lalle za mu taimake su, wa inna jundana lahumul ghalibun, kuma lalle rundunar mu ita ce za ta yi rinjaye. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a farkon al'amari, duk da wahalar da sahabbai suke tasha da gana musu azaba da ake yi, da hantararsu da kyararsu da korarsu da ake da garuruwansu dan sun musulunta, manzo Allah ya ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, wannan addinin da kuke gani sai ya shiga ko ina da ko ina. Wata rana manzo Allah yana kwance a gefen Ka'aba, ana tsanani a Makka, lokacin musulmin ba su wuce a kirge su da ɗan yatsu ba, ba ma wanda ya isa ya fito ya nuna kansa cewa shi musulmi ne saboda gudun azaba ko kisa. Sai ga Khabbab ibn al-Arat ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bacci, ya tashi annabi. Wahala tai wahala, ya ce ya Rasulullah, ala tad'u Allah lana, ala tastansira lana, ya ma'aikin Allah, ba za ka yi mana addu'a ba, ba za ka nema mana taimakon Allah ba, wahala fa tai wahala. Sai manzo Allah ya tashi ya zauna, sai ya ce inna mimman kana qablakum, haqiqa al'ummomin da suka gabace ku, kalubalen da suka fuskanta game da addini ku ba ku fuskance shi ba. Manzo Allah ya ce akan zo da mutum a ɗora zarto na yankan katako a tsakiyar kansa, a ce ko ka bar addininka ko a yanka ka gida biyu. Sai ce na yadda a yanka ni gida biyu. Sai a sa zartan nan ai ta gigarawa irin yadda ake gigarawa katako, sai an raba mutumin nan gida biyu, ɓangare ya faɗi can, ɓangare ya faɗi can. Kuma ƴan uwansa suna gani an yi haka dan a kashe shi kuma su a tsorata su. Amma shi bai yi ridda ba, kuma su masu kallon su ma ba su yi ridda ba. Sai su ce mu ma mun yadda abin da aka yi wa ɗan uwanmu akan addini mu ma sai dai a yi mana. To kaga wannan abun ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Manzo Allah ya ce wani lokaci kuma za a zo da mutum lafiyayye, amma sai a zo da mataji, abin taje kai amma na ƙarfe. Haka za a rinka cakawa a jikin mutum ana fusga. Annabi ya ce da haka sai an tsefe naman mutum, an cire naman gaba ɗaya, an bar ƙashi kwarangwal sikelata. Ya ce amma duk da haka ba sa ridda. Sai manzo Allah ya ce ku je ku yi haƙuri, wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amra. Na rantse muku da Allah, wannan addinin Allah yayi alƙawari sai ya cika shi. Hatta yasira rakibu min Sana'a ila Hadramaut, har sai mai tafiya akan abin hawa yayi tafiya daga birnin Sana'a na ƙasar Yaman ila Hadramaut, zuwa birnin Hadramaut. Garuruwa ne wanda a wannan lokacin sun kowane waje hatsari da tsautsayi, kamar ka ce jihohinmu na arewa masu fama da insecurity wanda ba a tafiya. Idan mutum yana tafiya a tsakanin waɗannan jihohin, kawai sai dai a yi masa addu'a, sai an ga Allah ya kai shi, saboda fargaba na bandit ne, fargaba na kidnappers ne. To manzo Allah ya buga misali da irin waɗannan biranen a wancan lokaci, birnin Sana'a da birnin Hadramaut, dukkaninsu a Yaman suke, kuma babu zaman lafiya a wajen. Sai ce to ku kwantar da hankalinku, za a zo zamanin da mutum zai tashi daga birnin Sana'a ya tafi birnin Hadramauta, la yakhafu illa Allah, baya tsoron komai sai dai Allah, baya tsoron bandit, baya tsoron kidnappers, baya tsoron terrorist, baya tsoron komai na fargaba.
Wadhi'iba ala ghanamihi, sai dai tsoron ko kyarkeci kar ya ci masa dabba. Walakinnakum qaumun tasta'jilun, sai manzo Allah ce ku ƴan adam kun fiye gaggawa ne, amma abu a sannu. Da haka addinin musulunci duk ƙalubalen da zai fuskanta, musulmi duk ƙalubalen da za su fuskanta, Allah ya yi alkawari a ƙarshe su za su yi nasara. To amma hakan kuma ba yana nufin mu je mu kwanta mu yi bacci ba. A'a, mu tsaya mu dage wajen yin addinin mu a karan kanmu, mu dage wajen tallata shi, mu dage wajen taimakonsa da duk damar da Allah ya ba mu. To sai ya zama Allah ya yi amfani da mu wajen taimakon addininsa. Amma idan muka ce kuma ba za mu yi ba, tunda Allah ya yi alkawari, shi alkawarinsa baya faɗuwa, zai yi ko da mu ko babu mu. To amma idan yayi babu mu, mu kuma mun yi asara, domin ba mu ci riba ba, domin ba za mu samu ladan ba. To da haka waɗansu malamai suka ce wannan al'ard ana nufin ardul kuffar, duk ƙasar kafirai a hankali sai an ƙwace, sai sun dawo ƙasashen musulmai. Shi yasa zaka ji yanzu a duniya sai a ce maka musulmi sun fi yawa a waje kaza, wanda da wajen asali ƙasar kafirai ce. Yadda ake shiga musulunci yanzu a Turai, to ko a nan ba a shiga. Ba addinin da ya kai addinin musulunci yaɗuwa yau a Turai da Amerika da Faransa. Wannan yana daga cikin abin da yake tayar musu da hankali, kuma ba komai ba ne, alƙawarin Allah ne. Anna na'til arda nanqusuha min atrafiha, gashi nan muna zai kewa ƙasashen su, muna rage su a hankali a hankali. Yau a ƙwace state kaza ya zama na musulmi, local government kaza ta zama ta musulmi, kaza kaza sun zama musulmi, haka dai haka dai. A wani kaulin na malamai suka ce al'ard a nan ana nufin duniya, wannan ƙasar baki ɗaya da muke rayuwa a cikinta. Yana daga cikin alamomin tashin alkiyama da kuma alamar cewa Allah mai iko ne da kuma alamar alkawarinsa zai cika, shine Allah yana rage ƙasa. Sai malamai suka ce to me ake nufi da rage ƙasa? Suka ce shine hamada, wajen da da babu ruwa kaga ya zo ya zama ruwa, wajen da da babu zaizayar ƙasa kaga ya zo ya zama zaizayar ƙasa. To wannan alamomi ne na tashin alkiyama. Da haka da haka duniyar za ta kuntace, mutane su tattara waje ɗaya, teku ta mamaye ko ina, hamada ta zaizaye ko ina. To daga nan kuma sai Allah ya tashi duniya. Da aka suka ce wannan yana daga cikin alkawarin Allah kuma yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Sannan a wani kaulin na malamai suka ce a abin da ake nufi nan kusuha, muna rage ƙasa, shine muna rage mata lokuta, muna rage mata lokuta. Tsawon lokaci na yau ba irin na jiya ba ne ba. A da idan aka ce juma'a, to kafin wata juma'a ta yi sai ka daɗe kana ɗauki juma'a bata zo ba. Yara har waƙa muke muna yara, gobe juma'a kuturu dariya yake zai samu ɗan kwabo, saboda a da juma'ar tana daɗewa bata zo ba. Da ramadana kafin wani ramadanin ya zo sai kaga duniya ce, amma yanzu ku kamar kiftawa ido. Shine manzo Allah ya ce daga cikin alamomin tashin alkiyama za a yi taqarubuz zaman, lokaci zai kuntata. Za ku ga sati ya zama kamar awa ɗaya, awa ɗaya ta zama kamar kwana ɗaya, wata ɗaya ya zama kamar sati ɗaya, shekara ta zama kamar wata ɗaya, babu albarkar lokaci. To idan irin wannan lokacin ya zo, ga mai hankali baya sakaci da aikin alkhairi. Ka sa alam ɗinka, ki sa alam ɗinki, ki saita agogonki, lokaci kaza zan yi kaza, lokaci kaza zan yi kaza. Lokacin a rayu kara zube ya wuce, saboda duniya yanzu gudu take yi, ko kai sauri a tafi da kai ko ta tafi ta bakka. Da haka wannan yana daga cikin fasarorin da malamai suke wannan aya. A wani kaulin suka ce za ku ga wajaje ma nisan su ya ragu. A da idan aka ce ka taka daga nan zuwa waje kaza, sai kaga sai an yi kwanaki kafin ka kai, amma yanzu a minti kaɗan ka je har ka dawo. Yanzu iyayenmu da kakanninmu can da suka je aikin Maka a ƙar lokacin babu jirgi, za a ce shekara suka yi tafiya, a shekara suka dawo, ko wata 6 tafiya, wata 6 dawowa. Amma yanzu a kwana 2 ko kwana ɗaya ma, 24 hours, za ka iya zuwa Saudiya sau biyu ka dawo ta jirgi. Yanzu mutum sai ya je maka Saudiya da safe ya umara, ya dawo da yamma ya ce maka ya je Saudiya kuma ya yi umara. Amma a da wannan ba zai yi ba. To wannan yana daga cikin taƙaice ƙasa da Allah ya da rage ta da ya rinƙa yi, ma'ana ya rage mata tsawo, ya rage mata albarkar lokaci, ya rage mata faɗi. An gane ko? Da aka rage mata tsawo ta fuskar samar da kayan sufuri, wajen da da sai ai kwana 2 kafin aje, yanzu kan sai aje shi a minti 30 ma. To wannan shine. Ubangiji madaukakin sarki ya ce afahumul galibun, yanzu tunaninsu duk da wannan alamomin da muke nuna musu, wai su suna jin su za su yi galaba?
To idan ma suna jin su za su yi galaba, su daina wannan tunani, domin ga alamomi sun bayyana da suke nuna cewa lallai su ba za su yi galaba ba. Sai Allah ya ce ne:
قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون.
Allah ya ce ƙul, ka ce da su, inna ma unzirukum bil wahyi, kaɗai ni ina gargaɗin ku ne da wahayi. An gane ko? Ma'ana abin da nake gaya muku ba fa ra'ayin kaina ba ne, a'a, wahayi ne Allah ya yi min, kamar yadda Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Manzon Allah baya faɗa son zuciya, duk abin da kuka ji ya faɗa na ayi ko a bari, ko na labarin abin da zai faru kafin tashin alkiyama ko bayan tashin alkiyama ko a cikin kabari, wahayin yuha, wahayi ne da aka kimsa masa. To mu lura da kyau, ma'ana shi annabi baya yin kankin kansa wajen isar da sako. Abin nufi kenan shi addini ba da ra'ayin wani ake ba, da umarnin Allah ake. Domin inda addini da ra'ayin wani ake yi, to da da ra'ayin annabawa za a yi shi. Amma ko annabawa da kake ji, addini ba ra'ayinsu ba ne, ba maganar su ce ta kankin kansu ba, ba shaci faɗi suka yi ba. Allah ne ya ce ka ce kaza, sai suka faɗa. Shi yasa ku lura da kyau, za ku ga ayoyin Alƙur'ani sai Allah ya ce da annabi qul huwallahu ahad, ka ce musu Allah ɗaya ne. To inda maganar annabi ce, da kawai sai ya ce Allahu ahad ya cire qul ɗin. Amma hatta ita kanta qul ɗin, ka ce, ita ma umarni ce, don haka ita ma sai ya faɗe ta. Shi yasa wasu daga cikin kafirai suka ce to ma'aikin Allah me yasa ba zai rinka cire qul ɗin ba? Domin kamar qul ɗin ca akai ka ce, to tunda ca akai ka ce, in ya zo kawai ya faɗa abin da aka faɗa, ba sai ya ce ka ce ɗin ba mana, ma'ana ka faɗa. Sai ya ce a'a, ni ma haka aka ce in ce, sai na ce kamar yadda aka ce. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi baya yin gaban kansa. Ka'idar kawai balligh ma unzila ilayka min rabbika, isar da duk abin da aka saukar maka daga wajen ubangijinka, wa illam tafa'al fama ballagta risalata, in baka yi ba to baka yi da manzanci ba. Shi yasa Nana Aisha ta ce akwai wasu ayoyi guda uku a Qur'ani da a ce annabi zai ɓoye wani abu da su zai ɓoye, domin ayoyin faɗa ne Allah ya masa, amma duk da haka kuma sai da ya faɗa, saboda me? Dole ya faɗa, umarnin Allah ne, ba zai ɓoye ba. Aya ta farko Allah subhanahu wataala ya ce ya kai wannan manzanni, ya kai wannan manzo, isar da abin da aka saukar maka daga wajen ubangijinka, in ba kai haka ba to baka yi da manzanci ba. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Aya ta biyu, lokacin da annabi sallallahu alaihi wa sallama Zaidu dan Harisa yake kawo masa koke na matarsa, ma'ana kai ne ka riƙi ɗa, ɗan nan ya girma, ka je ka nema masa aure, auren ma ba dan kai ba da ba za a bashi ba, dan bai isa ya nemi aure a wajen a bashi ba, amma aka ga girman ka aka bashi. To kuma sai Allah subhanahu wataala ya kaddara zai saki matar, kuma in ya saka kai zaka aura. Kun ga abin akwai nauyi, domin mutane za su yi ta cari a duniya su ce a shi ne fa ya riƙe shi, shi ne fa ya nema masa auren, kuma yanzu ya zo ya raba auren ya aure masa mata. Wannan cece kucen zai wa kowane mai hankali nauyi. To amma shi Allah ba ruwansa, idan ya kaddara kaddara, duk mai surutu sai dai ta surutunsa, ubangiji baya canja kaddararsa dan surutun mai surutu. To shine manzo Allah, Allah ya gaya masa wannan auren na Zaidu fa da ka nema masa ya auri matar, auren ba zai daɗe ba, auren zai mutu, kuma in ya mutu kai zaka auri matar. To amma manzo Allah ba zai iya fitowa ya faɗi wannan magana ba saboda jin nauyi irin na dan adantaka. To kuma Allah ya kaddara abin sai ya faru. Da haka duk yadda annabi ya kai da ya sasanta ya sulhu tsakanin Nana Zainab da Zaidu, sulhun ya kiwa. Yau in an yi sulhu an koma gida, gobe a sake rigima a dawo. Idan Zaidu ya zo ya sake kawo kuka, sai annabi ya sake cewa kayi haƙuri, kayi haƙuri, ka riƙe matarka. Shine Allah ya ce wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhsha falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnaka. Lokacin da kake ta ɓoye abin da ke cikin ranka na kai ka san labarin me zai faru, mana Allah ya so Da a ce kawai karan farko da Nana Zainab ta kawo ƙara, ko karan farko da Zaidu ya kawo ƙara, kawai annabi ya ce kai, auren nan naku fa ba inda zai je, kai Zaidu sai dai kai haƙuri, matan nan fa sakarta za kai kuma ni zan aure ta. Amma wannan ai da nauyi. Allah ya ce to amma kana ta ɓoyewa, amma fa ka sani Allah sai ya tona asiri, sai ya bayyanar da wannan lamarin, kowa ya gan shi, domin ya riga ya kaddara faruwarsa. Ubangiji ya ce da annabi wa takshan nasa, tsoron maganan mutane kake yi, wallahu ahaqqu an taksha, Allah kuma shi yafi cancanta ka ji tsoro ba mutane ba. To kaga wannan ayar ma faɗa Allah ya wa annabi. Inda annabi zai ɓoye wani abu na Qur'ani da ba zai faɗi wannan ba, domin ɗan adam baya son a san an masa faɗa. To amma annabawa ko faɗan Allah ya musu sai sun faɗa. To haka nan lokacin da Abdullahi ibn Ummi Maktum, wani mutum ne makaho, ya zo yana son annabi ya saurare shi dan ya musulunta. To shi kuma annabi lokacin yana ganawa da manyan Makka, manyan mutane, yana ganin waɗannan manyan mutanen in suka musulunta sai musulunci ya fi samun alheri tattare da su, suna da mabiya, suna da faɗa aji sama da wannan makaho talaka shi kaɗai. To amma a kaddarawa Allah, Allah bai kaddara su manyan za su shirya ba, shi makahon shi Allah ya kaddarawa zai shirya. To shine da manzon Allah bai kula shi ba ya kula wayancan, sai Allah ya masa faɗa, ya ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazzaka. Abasa ya turbine fuska, wa tawalla ya juya baya, an ja'ahu al'ama, wai saboda makaho ya zo masa. Sai Allah ya ce wa ma yudrika, wa ya sanar sheka, la'allahu yazzakka, ai shine ma zai shirya, aw yadhakkaru, ko ya ɗau wa'azi, fa tanfa'u dhikra, wa'azin ya masa amfani. Amma manista gana wayancan ku da suke ganin sun fi ƙarfinka, ba sa buƙatar wa'azinka, fa anta lahu tasadda, amma kai kuma kafi damuwa da su. To kaga wannan fada ne Allah ya wa annabi. Nana Aisha tace to da annabi zai ɓoye wani abu da ya ɓoye wannan ma. To da haka dai wannan yake nuna cewa duk abin da Allah madaukakin sarki ya aiko annabi da shi sai da ya isar. Shi yasa Allah ya masa shaida wa ma huwa alal ghaibi bidani. Duk abin da Allah ya sanar da shi na gaibu ta hanyar wahayi baya boyewa. Sawa'an maganar za ta yi wa mutane daɗi ko ba za ta yi musu daɗi ba, domin ita gaskiya haka ta gada. Ba ana gaya wa mutum gaskiya ba ne dan ta yi masa daɗi, a'a, dan ta yi masa amfani. Amma a ɗabi'ar gaskiya ita daman ba ta da daɗi, amma tana da amfani. Duk yadda ka ji ba daɗinta, to amma gaba ita ce za ta amfane ka. Shi yasa Bahaushe ya ce gaskiya ɗaci gare ta, kuma in za ka faɗi faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka ka biya. Ita gaskiya kamar magani ce, kaso 95 cikin 100 na magani bai da daɗin ɗanɗano, amma haka ake rufe ido a shashi. Saboda me? Saboda an san zai yi amfani. To ita kuma ƙarya tana da daɗi, amma cutarwa ce da ita. To haka guba, sau da dama ita guba tana da daɗin ɗanɗano, amma kuma tana da cutarwa. To da haka mu kula da wannan. Ubangiji ya ce kul inna ma unzirkum bil wahyi, kadai ni dai wahayi nake gargaɗin ku da shi, ma'ana ba wani abu nawa a ciki. Innama alaykal balagh wa alaina al hisab wa ma ala rasul illa al balagul mubin. To mu lura da kyau ana. Ubangiji sai ya ce kul, ka ce innama unzirkum bil wahyi, ina gargaɗin ku ne da wahayi. To shi wahayi, Qur'ani wahayi ne, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ma wahayi ne, domin Allah ya ce maganganun annabi ma wahayi ne, kuma Qur'ani ma wahayi ne. Kenan wannan ya nuna annabi yana wa mutane wa'azi ne da abu guda biyu, yana musu wa'azi da Qur'ani, kuma yana musu wa'azi da me? Da hadisai. Domin hadisai dai maganar annabi ce, kuma maganar annabi Allah ya kira ta da suna wahayi. Qur'ani kuma maganar Allah ce, kuma Qur'ani ma Allah ya kira shi da suna wahayi. Shi yasa Allah ya ce wa uhiya ilayya hadha alqur'anu liunzirakum bihi wa man balaga. Shi ma wannan Qur'anin an mun wahayin sa ne dan in gargade ku da shi, kuma in gargaɗi duk wanda saƙon Qur'ani ya kai gare shi. Kaga kenan manzo Allah yana wa'azi da Qur'ani. To sannan kuma manzo Allah yana bayanai na sharhin ma'anonin Alqur'ani, domin Qur'ani ya ce litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. An saukar maka Qur'ani dan kai mutane bayanin abin da aka saukar musu. To wannan bayanin wanda shine maganganun annabi, su ma wahayin ne. Shine wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayu yuha. Annabi baya faɗa son zuciya, duk abin da ya faɗa wahayi ne Allah madaukakin sarki ya masa. To shine a nan Allah ya dunkule ya ce kul, ka ce inna ma unzirukum bil wahyi, ni ne muku gargaɗi ne da wahayi. Yana nufin wahayin Qur'ani da wahayi na sunna. Shi yasa wani abin Qur'ani ya faɗa, sunna sai ta sharhi. Wani abin Qur'ani bai faɗa ba, sai ya bar sunna ita ta faɗa. Wani abin kuma Qur'anin ya faɗa, sunnan ma ta faɗa. Dukkanin su wahayi ne. Da haka duk wanda ya ce shi Qur'ani kaɗai ya yarda da shi, bai yarda da sunna ba, kamar ya ce magana Allah ya yarda da ita, bai yarda da ta annabi ba. Kamar ya ce da Allah ya imani, bai yi imani da annabi ba. To wannan kuma kafirci ne.
Ubangiji ya ce innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabilan ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lil kafirina adhaban muhina. Lalle waɗanda suke kafircewa Allah, suke kafircewa manzanni, ta yaya? Sai Allah ya ce wa yuriduna, suna nufin an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, su bambance Allah da manzanninsa. Ta yaya? Sai ce wa yaquluna, su ce nu'minu bi ba'din, mun yi imani da shashi na wahayi shine Qur'ani, na rukunnan imani shine Allah, mun kafircewa shashi shine hadisai, da rukunnan imani shine imani da annabawa. Domin imani da annabi ba shine kawai kace na yadda wani annabi ba ne, a'a, na yadda da duk abin da ya faɗa min gaskiya ne, na yadda da duk abin da ya ce min ayi wahayi ne daga Allah, duk abin da ya ce min a bari wahayi ne daga Allah. Amma idan ka ce kawai ka yi imani da gangar jikin annabi, baka yadda da maganganunsa ba, to wannan ƙarya ne, baka yi imani da annabi ba. Imani da annabi ya ƙunshi imani da maganganunsa, imani da ayyukansa, duk abin da ya ce ayi ayi, duk abin da ya ce a bari a bari. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da annabi ya zo muku da shi ku riƙa na umarni, duk abin da ya hane ku ku bari na hani. Wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Ubangiji ya ce wala yasma'u summu du'a, amma sai dai kaico kurame ba sa jin kira. Duk mutumin da aka yi masa wa'azi da wahayi bai ji ba, to kamanninsa kamar kurma ne. Shi ko kurma daman in an kira shi baya ji, ma'ana shi ma kafiri in an masa wa'azi baya ji. Haka nan mai rabon bata, duk wa'azin da zaka yi masa ba zai ji ba, kamar yadda ka san duk kiran da zaka kwalla wa kurma ba zai ji ba, domin abin duk ɗaya ne. Shine Allah ya ce mafalul ladina kafaru kamathalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'an summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Ubangiji ya ce mafalul ladina kafaru, kaga misalin kafirai in ane musu wa'azi, kamasalil ladhi yan'iqu, kamar misalin mutumin da yake daga murya ne wajen kira, bima la yasma'u, ga wanda baya ji. Kamar kai ne kana kaga dabba tana tafiya, ka rinka ke akuya, ke akuya, za ta ji ka? Ba ruwanta da kai, saboda a ɗabi'ar da Allah ya mata ita ba ta jin irin wannan kira. Ita kawai abin da za ta ji kawai wani sauti yana ɗagawa, amma bata san me saƙon da ke cikin sautin yake nufi ba. Ashe sunanta ma kake kira, ashe kana nufin ma ta zo, amma ina ruwanta da kai? Allah ya ce saboda me summun, su kafiran kurame ne, bukumun bebaye ne, umyun makafi ne, ma'ana kurame ne gaburan jin gaskiya, bebaye ne gaburan jin gaskiya ko faɗar gaskiya, umyun makafi ne gaburan ganin gaskiya, fahum la yaqiluna, ba su da hankali. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala yasma'u summu du'a, kaico sai dai kurame ba sa jin kira, ba sa jin kira. Abin nufi kafirai ba sa jin wa'azi, wa'azin baya ratsa su, baya musu amfani, suna jin dai sautin amma saƙon ba sa ɗauka. Kalmar summun jam'i ne na al'asammu. Al'asammu shine kurma guda ɗaya a larabci, amma kurame da yawa summun. Kamar al'abkamu, al'abkamu shine bebe, bebe wanda baya magana, kurma kuma wanda baya jin magana. Shi bebe zai ji amma ba zai iya mayarwa ba, amma shi kuma kurma ba zai ji ba ballantana ya mayar. To da haka jam'in bebe shine bukmun, amma mufrad ɗinsa ƙwaya ɗayansa shine abkamu. An gane ko? To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce as-summu kurame la yasma'u du'a, ba sa jin kira. Kira a nan ana nufin kira na wa'azi, kira na abu Allah shi kadai, a kadai tashi da tauhidi. Ubangiji ya ce idza ma yunzaruna, a lokacin da ake gargaɗin su ba sa ji, ma'ana ji mai amfani.
ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Allah ya ce wala in massathum nafhatun min azabi rabbik, Kuma inda wani ɗan yanki na azabar Ubangijinka zai taɓa su, la yaqulunna, sai kuma kaji suna raki suna cewa ya wailana, kai can mu, inna kunna zalimin, lalle mun kasance azzalimai. Abin nufi, yana daga cikin ɗabi'ar kafiri yawan raki. Gashi da taurin kai, amma kuma in musiba ta same shi gashi da kwarmato da raki. Abinda wannan yake nuni, shi musulmi baya daga cikin ɗabi'ar saraki. Musulmi abinda ake so ya zama mai haƙuri, ya zama mai juriya, ya zama mai jajircewa. To wannan juriyar da jajircewar kuma daman ba a samun ta sai ta sanadiyar imani. Imani shi yake mai da kai ka zama jarumi, shi yake mai da kai ka zama mai haƙuri, shi yake mai da kai ka zama mai sauƙin hali. Amma kafirci ba abin da yake nunawa ko yake ɗora mutum a kai sai miyagun ɗabi'u. Shine Allah ya ce innal insana khuliqa halu'a, idza massahu sharru jazu'a, wa idza massahu alkhairu manu'a, sai ce illa almusalli. Dan adam asalin halittarsa an halicce shi ne mai raki. Idza massahu sharru, idan abu mara kyau ya same shi, jazu'an, yana da kwarmato, yana da raki. Yanzu kafiri ne idan wata musiba ta same shi zaka ga ya kwana ya wuni yana kuka. In mata ne su je su aske kansu, kaga mutum ya kwanta a ƙasa yana birgima har ya fitsari, ai ta bashi haƙuri yaki. Musibar da kai musulmi irin ta ninkin ba ninki ta same ka, amma baka yi irin wannan abin ba. Me yasa kai baka yi ba? Saboda kai kana da imani, addinin ka ya ɗabi'antar da kai haƙuri, ya nuna maka cewa duk abu in ya faru ka mai da shi ga Allah. To wannan yana daga cikin ɗabi'un kafirai. Cewa yana daga cikin ɗabi'un kafirai, ma'ana asali kafirai ke yi, kuma hakan baya hana ka ga wani mai rauni cikin musulmi shi ma yana yi. To idan aka samu wani mai rauni cikin musulmi yana da irin wannan ɗabi'a, to akwai matsala. Abin nufi yayi ƙoƙari ya gyara, domin wannan hali ne irin na kafirai. Domin ana iya samun musulmi sakamakon raunin imani ya rinka yin wasu ayyuka irin na kafirai. To irin wannan idan mutum ya gano, ya ji an karantar da shi, to sai ya ƙoƙari ya daina. Domin idan kana yin aiki fa irin na kafirai, ko da kana tutiyar kai musulmi ne, to fa idan aka tashi alkiyama Allah cikin su zai saka. Da haka mi hattara. Da haka Ubangiji subhanahu wataala anan yana nuna mana cikin ɗabi'un kafirai raki, rauni, ragwantaka. Su za su daɗe su ne maka ta'addanci, amma ranar da karama sau ɗaya sai su cika duniya da surutu, saboda ɗabi'arsu ta raki. Su sai su kashe musulmi 100, amma ranar da su aka kashe arne ɗaya ko 10 sai su cika duniya da raki. Wannan muguwar ɗabi'a ce ta san kai. To shine Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala in massathum nafhatun, da a ce wata ƴar ƙanƙanuwar musiba, kalmar nafha abin da bai taka kara ya karya ba ma na musibar, ƴar ƙarama za ta shafe su, min azabi rabbika, daga azabar Allah, la yaqulun, sai ka ji suna cewa ya wailana, wayyo mun mutu mun lalace, kai can mu. Kalmar wailu ana nufin alhalaku, musiba da bala'i, shine kamar abin da Bahaushe yake cewa na shiga uku ko na mutu na lalace. Bi ma'ana ya wailata hadha waqtuki uhduri, an gane ko? Ma'ana ke halaka ta lokacin ki yayi, taho taho. To shine ya wailatana, zaka ji suna cewa ya wailana, kai can mu, inna kunna zalimina, lalle mun zalunci kanmu. To shine sai Allah madaukakin sarki ya ce to duk wannan abin da yake faruwa ba zai tafi a banza ba. Wa nada'ul mawazin alqista li yawmil qiyamah, zamu aje ma'aunai na auna ayyukan bayi dan bayar da sakamako a ranar tashin alkiyama. A ranar tashin alkiyama kowa zai zo, kuma za a zo da ayyuka waɗanda muka sani da ma wanda muka manta ba mu sani ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana za a zo da ayyukan bayi, za a zo da su kansu bayin, kuma za a auna ayyuka. To kowa zai ga ayyukansa na alkhairi, zai ga ayyukansa na sharri. Ka'idar duk mutumin da ayyukansa na alkhairi suka rinjaye na sharri, to shine dan aljanna. Ma'ana har dan aljanna da kake jin ana cewa zai shiga aljanna, ba fa ana nufin baya sako ba a duniya. A'a, Allah bai yi wani dan adam a duniya da baya sako ba. Duk wani dan adam da ka sani yana sako, sai dai kowa da irin nasa. Wani zaka ga manya yake, wasu kuma wani kuma kanana yake yi.
Amma ka ce ga wani ɗan adam a duniya shi kwata-kwata baya sabo, Allah bai yi wannan ba. To ka'idar Allah ita ce, idan alherinka ya fi sharrinka yawa, to kai ne mutumin kirki. Dan an ce maka mutumin kirki baya nuna baka laifi. Ka'idar Allah ita ce, idan sharrinka ya fi alkhairinka yawa, shine mutumin banza. Ba a nufin shi ma mutumin banza baya alheri. Har shedan akwai abin da yake yi na alheri, amma saboda sharrin ya rinjaye alherin, shi yasa ake kiransa mutumin banza. To wannan ita ce ka'idar Allah. Da yawan mutane ba su fahimci wannan ka'idar ba, sai ɗan adam yake wahalar da su. In baka san waye ɗan adam ba, to ba za ka iya mu'amala da shi ba. Kai ka ɗauka ga wani mutum kilin 100% baya laifi. To duk ranar da ka zaci haka, in ya zo ya maka laifin kuma sai abin ya gigita ka. A'a, ka ɗauka duk ɗan adam yana iya daidai, yana iya kuskure, amma wanda kuskurensa ya fi yawa shine mutumin banza. Cewa mutumin banza baya nuna bai da alheri. Wanda alherinsa ya fi yawa shine mutumin kirki. Cewa mutumin kirki baya nuna bai da sharri. Shine Allah ya ce, faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yazlimun. Da haka Allah ya ce, ku sani duk abin da kuke aikatawa a duniyar nan ba zai tafi a banza ba. Za mu tattara muku su a ranar lahira, kuma za mu auna muku su dan adalci. Wa nada'ul mawazina, za mu aje ma'aunai, alqist na adalci, li yawmil qiyamati, ana nufin fi yawmil qiyamati, a ranar tashin alkiyama. To kalmar mawazin ana nufin ma'aunai da yawa, jam'i ne na mizan. To amma kan ba a haɗa su da wancan. Yanzu idan ka auna gishiri kuma ka zo za ka auna garin kunu, ai kaga dole sai ka goge kwanan kafin ka auna garin kunu, dan kada gishirin ya bata maka garin kunu. Ko ka auna omo, garin omo, kuma ka zo za ka auna garin masara, kaga sai ka goge. To da haka malamai suka ce shi ma'aunin awon ayyuka a ranar lahira ɗaya ne. Shi za a auna alheri da shi, shi za a auna sharri da shi, shi za a auna aikin musulmi da shi, shi za a auna aikin kafiri da shi. Sikelin ɗaya ne, amma ayyukan ne daban-daban. Kafiri za a auna masa kafircinsa, a auna masa zinace-zinacensa, a auna masa shan giyarsa, a auna masa cin ribarsa. Musulmi a auna masa sallarsa, a auna masa imaninsa, a auna masa zakkarsa, a auna masa azuminsa, a auna masa hajjinsa. Amma dai duk ma'aunin ɗaya ne, domin idan an bambanta ma'aunin, to kila wani ya zaton za a yi zalunci kenan, su ma'auninsu daban, namu daban. A'a, ma'aunin ɗaya ne. Shi yasa wasu ayoyin a Qur'ani suka zo da ma'aunin ƙwaya ɗaya, ba jam'i ba. Shine Allah ya ce, wal waznu yawma idhnil haqq. Aw ranan nan gaskiya ce, ma'auni a wannan rana gaskiya ne. Kaga waznu aw ko waznu ma'auni, an gane ko? To da haka Ubangiji subhanahu wataala zai auna ayyukan bayi da ma'auni guda. Ubangiji ya ce, fala tuzlamu nafsun shay'an, ba wata rai da za a zalunce ta wani abu. Sawa'an musulmi ne, Allah ba zai zalunce ka da komai ba. Kafiri ne, Allah ba zai zalunce ka da komai ba. Ba ma guje ne wanda bai yadda ma akwai Allah ba, Allah ba zai zalunce shi da komai ba. Abin da yayi shi za a auna masa. Shine fala tuzlamu nafsun shay'an, ba wata rai da za a zalunce ta komai. Saboda me? Wala yazlimu rabbuka ahada, ubangijinka baya zalunta kowa. Inna Allaha la yazlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. Allah baya zaluntar bayi komai, sai dai bayi ke zaluntar kansu. Inna Allaha la yazlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifaha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Haka Ubangiji baya zalunci, shine ma'anar fala tuzlamu nafsun shay'a. Ubangiji ya ce, wa in kana mithqala habbatin, idan aikin bawa ya kasance daidai da ƙwayar gero ko ƙwayar zarra ko ƙwayar jankiyashi, min khardalin, na mafi ƙanƙantar abin da ido ma baya iya gani. Domin khardal, habbatu khardal, suka ce ƙwaya ce saboda ƙanƙantar ta ido ma baya gani. Shine abin da bashi yake cewa ƙwayar komayya ko ƴaƴan rana. Idan aka buɗe window wani lokaci zaka ga wasu ƴan ƙwayoyi suna biyo haske, wannan ido ba zai iya ganin su ba duk lafiyarsa, saboda ƙanƙantar su sun wa ido ƙanƙanta. To su ake kira da habbatu khardali. Allah ya ce idan aikin ɗan adam daidai da irin wannan ƙwayan ne, ko mun ƙanƙantarsa na alkhairi ko sharri, ataina biha, sai mun zo da shi mun auna. Wa kafa bina hasibin, lalle mun isa masu hisabi, inji Allah subhanahu wata'ala. Shine abin da Luqman ya ce da ɗansa, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin In taku misqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fis samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah, inna Allah latifun khabir. Yace ya kai ɗana, innaha, ka sani yadda al'amarin yake, in taku, idan aikinka ya kasance, mithqala habbatin min khardalin, daidai da ƙwayar komayya na alkhairi ko sharri, fatakun fi sakhratin, kuma aje a binne a cikin dutse, aw fis samawati, kuma a kai sama a ɓoye, aw fil ardi, ko a haka ƙasa a binne, ya ati biha Allah, sai Allah ya zo da shi a ranar tashin alkiyama. Ma'ana duk inda zaka shiga ka aikata wani abu, ko mun buyan da kai, shi Allah yana nan kuma yana gani, kuma mala'iku sun rubuta, kuma a ranar lahira sai an zo da abin. Inna Allah, domin shi Allah, latifun khabir, latifun mai zurfin sani ne, khabirun kuma mai bayar da labari, subhanahu wata'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cikin hadisai ingantattu dangane da yadda za a yi awon ayyukan bayi a ranar tashin alkiyama. Hadisi ya tabbata daga Imam Ahmad dan Hanbali. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa daga Abdullahi dan Amr ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah azza wa jalla, Allah mai girma da ɗaukaka, yastakhlisu rajulan min ummati ala ru'usil khala'iq. Allah zai fito da wani mutum daga cikin al'umma ta, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akan sauran halittu, ma'ana a gaban kowa da kowa, yawmal qiyamati, fayanshuru alaihi 99 sijillan, sai a zo da manya-manyan littattafai na ayyukan shi wannan mutumin sun kai 99, duk a zo a baje masa. In aka ce sijillu, ƙaton littafi wanda ya fi ƙarfin ma mutum ya ɗauke shi. To irin waɗannan littattafan za a kawo manya-manya har guda 99 na wani mutum, sai Allah ya ce a buɗe a karanta masa. Manzo Allah ya ce kullu sijillin maddul basari, kowane littafi ƙwaya ɗaya cikin wannan 99 ɗin iya ganin ido ne girmansa. Thumma yaqulu, sai Allah ya ce da shi wannan mutumin da aka kawo littattafan za a karanta masa, wanda duka ayyukansa ne a ciki, sai Allah ya ce da shi, atunkiru min hadha shay'an? Yanzu wannan littattafan da aka kawo duk ayyukanka ne a ciki, kuma za a karanta maka, akwai wani abu da kake jayayya game da shi cewa ba kai ka aikata ba? Azalamatka katabati alhafizun, shin mala'ikuna masu rubutu da kiyaye ayyukan bayi sun zalunce ka, sun rubuta maka wani abin da ba kai ka yi shi ba? Ƙala, sai mutum ya ce, la ya rab, a'a ya Ubangiji, duk abin da ke ciki na yadda nawa ne, kuma duk abin da suka rubuta na yadda ni na aikata, ba su zalunce ni ba. Ƙala, sai Allah ya ce da mutumin, afalaka uzurun, to kana da wani uzuri da zaka bayar? Aw hasanatu, ko kana da wani aiki kyakkyawa wanda kake ganin za a auna ba a auna ba? Qala, manzo Allah ya ce, fayubhatu rajulu, sai wannan mutumin a ƙure shi, ba yi da ta cewa, dole ya ja baki ya shiru. Fa yaqulu, a ƙarshe sai ya ce, la ya rab, ba ni da wani ja ya Ubangiji, sannan ba ni da wani aiki kyakkyawa da nake da shi wanda za a auna koma bayan abin da wannan littafi ya kunsa. Fa yaqulu, sai Ubangiji ya ce da shi saboda adalci, bala, a'a, ba haka ba ne, inna laka indana hasanatan wahida, kana da wani kyakkyawan aiki ƙwaya ɗaya tak a wajenmu, la zulma al-yawma alayka, ba za mu zalunce ka ba. Manzo Allah ya ce fa yukhraju lahu bidaqatan fiha, sai a fito masa da wani ɗan kati ƙarami, shi kuma a jikin katin an rubuta ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, ma'ana kalmar shahadarsa ita kuma a wannan katin aka rubuta. Kenan wannan hadisin ya nuna mana shi wancan littattafai 99 ayyuka ake rubutawa a cikin su banda aqidar tauhidi. Ita aqidar tauhidi saboda muhimmancinta kati ake ware mata a rubuta maka ita, a ɓoye maka ita. To da haka idan an zo da wancan littattafan aka duba aka ga duk ayyukan cikin su lalatattu ne, ba su isa su tseratar da kai ba, to sai kuma a zo da wancan katin naka na tauhidi, in shi ma ya inganta, ma'ana babu shirka, to in an sa sai ya rinjaye. Amma in shi ma ka lalata shi, tauhidin naka ba mai kyau ba ne, kana shirka, kana biye-biye, to shi ma kayi asara baki ɗaya. To shine Ubangiji sai ya ce a'a, akwai wani katin ka da muka rubuta maka tauhidin ka, kalmar shahadarka. Fa yaqulu, sai Allah ya ce da mala'iku, ahdiruhu, Ku kawo masa wannan katin. Fa yaqulu, sai shi mutum ya ce, ya Rab, ya Ubangiji, ma hadhihi albitaqatu ma hadhihi sijillat? Yo, wannan katin me zai tsinana bayan ga waɗannan jibga jibgan littattafai? Shi ya raina katin, to amma bai san katin tasirinsa kamar gishiri ne cikin abinci ba. Shi gishiri a cikin abinci gashi kaɗan, amma yana isa abinci da yawa. Baka cewa dan zaka dafa shinkafa kwano ɗaya, to gishiri ma sai ya kai kwano ɗaya. In kai haka, ka lalata abincinka. Ita shinkafa kwano ɗaya, gishiri rabin cokali sai ya ishe ta. To shi tauhidi haka tasirinsa yake. Duk sallarka, duk azuminka, tauhidi cokali ɗaya ya ishe ta. Amma fa duk yawan sallarka, duk yawan azuminka, in babu tauhidin nan daidai da cokali ɗaya, to kuma an tashi a tutar babu. Kamar duk yawan abinci ne a ce babu gishiri ko kaɗan, ko babu magi ko kaɗan, ya za a ji abincin? Lami, ba zai ciwu ba. To da haka Ubangiji subhanahu wataala, shi wannan mutumin zai yi mamaki ya ce, Allah, duk wannan ma kama kan littattafan, kuma a ce wannan ɗan katin, wannan katin me zai musu? Fa yaqulu, sai Allah ya ce, innaka la tuzlamu, kai dai ka zura ido ka gani, ba za a zalunce ka ba. Manzo Allah ya ce, fatudau sijillatu, sai a ɗauki waɗannan manya-manyan littattafai a ɗora su fi kiffatin, a tafi ɗaya na ma'auni, mizani, sikeli kenan. Wal bidaqatu, ina shi kuma wannan katin na tauhidi, na kalmar shahada ingatatta, shi ma sai a ɗora shi fi kiffatin, a ɗaya tafin na sikeli. Ƙala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, faɗa shatis sijillatu, sai waɗannan takaddu su tashi a tutar babu, fankan fayau, mana su zama ba su yi nauyi ba, kamar soso. Wa thaqulatil bidaqatu, shi kwa ɗan katin da ya raina ya zama shi yayi nauyi irin nauyin dutse. Ƙala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wala yafqulu shay'un bismillahir rahmanir rahim, ba wani abu da ya kai nauyin sunan Allah mai rahama mai jin kai. Da haka wannan hadisi yana nuna mana lalle mu tsaya mu kula da tauhidi. Za a auna mana ayyukanmu, kuma za a auna mana tauhidinmu. In ayyukanmu suka lalace, in dai tauhidinmu ya gyaru, to za mu tsira. Amma in dai tauhidinmu ya lalace, to ayyukanmu ma ba za su yi tasiri ba, da haka gaba ɗaya sai su lalace. A wani hadisin da Abdullahi dan Amr dan As ya sake rawaitowa, shi ma Imam Ahmad ya fitar da shi. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, tuda'ul mawazinu yawmal qiyamati, za a ajiye ma'aunai na ayyukan bayi a ranar tashin alkiyama. Fayu'ta bir rajuli, a zo da mutum, fayudau fi kifatin, shi kansa a ɗauke shi a ɗora shi akan tafi ɗaya na ma'auni. Fayudau ma uhsiya alaihi, sai a ɗauki kuma duk ayyukansa da aka tara masa a sa su ma a ma'auni a tafi ɗaya na sikeli. Fatama yala bihil mizanu, amma mizani sai ya rinjaye shi. Qala, annabi ya ce, fayub'asu bihi ila an-nar, sai a tasa ƙiyarsa zuwa wuta, Allah ya tsare mu. Qala, ya sake cewa, fa idza adbara bihi idza sa'ihun, har sai an tasa ƙiyarsa za a tafi da shi wuta, sai kawai a ji wani mai kira yana kira min indir rahmani, daga wajen Allah azza wa jalla mai girma da buwaya. Ya kulu, yana cewa da shi, la ta'jalu, kar ku yi gaggawar kai shi wuta, fa innahu qad baqiya lahu, akwai sauran aikin sa da ba auna masa ba. Fa yu'ta bi bidaqatin, sai a zo da wani kati, fiha la ilaha illallah, a cikin sa akwai kalmar shahada ingatatta. Fa yudau ma'ar rajuli fi kiffatin, sai a ɗauki wannan kati da wannan mutumin a ɗora su akan tafi guda na ma'auni. Hatta yamila bihi almizanu, da haka da wannan ne mizanin sa na kyawun ayyuka zai rinjaye. To da haka dai wannan yana nuna mana lalle za a auna ayyuka, sannan kuma lalle aqida da tauhidi tana da tasiri wajen nauyin ma'auni. Shi yasa ma a wani hadisi cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, manzo Allah ya ce, kalimatani khafifatani alal lisani, thaqilatani fil mizani, habibatani ila rahmani, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Akwai wasu kalmomi guda biyu masu saukin fada akan harshe, amma mutane suna sakaci ba sa faɗar su. Thaqilatani fil mizani, kuma masu nauyi a ma'aunin lada a ranar lahira. Habibatani ila rahmani, kuma wanda Allah mai rahama yake son su, yana son ya ji bawa yana faɗar su, amma da yawan bayi ba sa faɗa. Su ne me? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Da haka idan mun samu dama mu rinka yawan faɗar wannan kalma, tana daga cikin abin da ke nauyaya ma'aunin ayyuka a gobe kiyama. To sannan tare da haka, ya ƴan uwa, yana daga cikin abin da yake sa ma'auni ba zai yi nauyi ba ko me kai, shine in ka mutu kafiri.
Mutum zai mutu yana ciyar da marayu, mutum zai mutu yana yawan sadaka, mutum zai mutu ya gina gidan gajiyayyu, ya tona rijiyoyin burtsatsai, amma ba shi da imani. To duk wannan ayyukan an ɗora su a mizani ba za su yi nauyi ba. Kai in ma ba a yi wasa ba, ko awan ba ba za a yi masa ba. Domin Allah ya ce ulaika allazina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fa habitat a'maluhum, sai ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yana zaune da sahabbansa, sai ga wani katan kafiri ya ci ya koshi, yana tafiyar kasaita, ya zo wucewa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabbai, ya ce kun ga wannan mutumin, duk da girman jikinsa, duk da isarsa, duk da takamarsa wajen tafiya, idan an je lahira in aka ɗauke shi aka ɗora a ma'auni, nauyinsa ba zai kai na fiffiken sauro ba. Sai Annabi ya karanto wannan aya: ulaika allazina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi wa habitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Cewa ba za mu tsayar musu da ma'auni ba, ba yana nufin ba za a auna ba, ana nufin in an auna ma ba za su yi nauyin komai ba. Saboda me? Saboda kafirci. Allah madaukin sarki ya tsare mu da kafirci. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon be. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، وعاف مبتلانا ومبتلى المسلمين، واقض الدين عنا وعن جميع مدين المسلمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.